Labarun duniya daga tashar AA Boka TV. Gwamnati ta ƙayyade farashin siminti a sefa 55,000, amma me yasa 'yan kasuwa ke sayarwa 70,000? Gwamnatin Nijar ta saka farashin tan ɗin siminti CMII 32.5 na sefa da kuma 55,000 don rage wa talakawa nauyi. To amma me yasa wasu 'yan kasuwa ke sayarwa a kan sefa 700, 7,000 ko fiye da haka? Shin 'yan kasuwa ne suka ƙi bin dokar gwamnati ko kuma akwai matsala ta rashin isassun siminti a masana'antu? Waɗanne ma'aikata gwamnati za ta ɗauka don tabbatar da abin da farashin da aka ƙayyade, kuma ta yaya hakan zai amfanar da 'yan kasuwar ƙasar Nijar? A dai wannan tsokaci da muka kawo muku dangane da farashin siminti, ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin masu saye da kuma masu sayarwa. Inda a wani ɓangaren sojin mai mulki ta ce ta rage, amma kuma me yasa har yanzu farashin simintin baya sauka? Haka ne take faruwa a sassan maƙota kamar ƙasar Najeriya, inda za ku ji an rage farashi amma na man fetur, amma kwata-kwata za ku ga kayayyakin masarufi ba sa sauka a Najeriya. Wannan shi ne ya sa su ma 'yan Nijar ɗin suke ganin cewa ya kamata idan dai har an rage to mutane su gani a ƙasa. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani shine shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar, shine ya sanar da cewa an rage farashin simintin domin 'yan kasuwa su sauƙaƙa wa talakawa. Amma kuma a hakan ana ganin abin baya samun wani tagomashi. Idan ba ku manta ba, shugaban sojin mulkin hawansa ke da wuya ya rage farashin shinkafa da kayayyaki da wanda talakawa suke amfana domin gudun tsadar rayuwa da take mamaya a sassa daban-daban na duniya. Wanda a Najeriya ma farashin simintin ya tashin gwauron zabi, inda mutane da dama suka ƙaurace wa gine-gine. Sannan kuma dalilin tsadar simintin, gidajen haya da shagunan haya suka yi tsada a Najeriya. Wannan ce ake so sa ran za a samu canji a ƙasar Nijar, ba kamar sauran ƙasashe ba, inda idan farashi ya maƙale baya saukowa. Amma shugaban ƙasar Nijar ya sa wannan tallafi ne domin a rage farashin siminti domin 'yan kasuwa su sauƙaƙa wa talakawa. Kuna tare da tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Kafin mu tattara ina mu ina mu a wannan labarai, za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta rage farashin siminti, inda kuma farashin bai canza ba a kasuwa. Wannan ce ta sa mutane da dama suke kira da gwamnatin akan ta shiga wannan lamari domin ganin simintin ya dawo yadda ya kamata talaka ya iya sayan sa. Sai mu haɗu a labaranmu na rana. Mun gode.